Ai wato in dai kana bin Western media, to kai kanka makaryaci ne, sai ka mai da kanka makaryaci. Sun fito sun ce sun barar da, wato sun kwato matukin su ƙwaya ɗaya, wanda dalilin shi aka yi asarar jirage sama da guda ƙwaya biyar. Ba san iya adadin sojojin da aka kashe ba. Wato wannan har-haren da kuke gani na jiya da daddare ne, lokacin da aka dinga fafatawa wajen kwato wannan pilot ɗin guda ɗaya. Amma jama'a, kun san wani abu? Jamhuriyar Musulunci fa ta daɗe da ganin sa, kuma ta gansa a wannan gurin, amma bata je ta kama shi ba, kuma bata je ta cece shi ba. Da gangan ta bari domin mi? Domin ta ga irin dakarun da za a turo su zo su ɗauke shi. Nan take wani tarko ta haɗa da shi, kuma tarkon da ta haɗa a kan shi ɗin sun samu nasara sosai, saboda sun lalata jiragen ƙasar America kusan guda huɗu zuwa guda biyar dalilinsa, kuma sannan sun mata asarar sojoji sun fi ƙwaya 30, wa'inda sun fi ma ƙwaya 40 wa'inda suke cikin wannan jirgin. Kuma ƙarshe ba su samu nasarar ba, kuma ƙarshe Jamhuriyar Musulunci ta zo ta ƙwace su, ta zo ta ɗauke shi, ta yi garkuwa da shi. Nan take ƙasar America ta fitar da ta gaya musu cewa ba sa buƙatar kowane irin abu, kar jamhuri har roƙon Jamhuriyar Musulunci ta yi akan cewa kar wani abu ya samu wani direban, wanda mun kawo muku labari jiya. Amma Trump da ya fito cewa sojojinsa zakuna ne, sun je sun yi ƙoƙarin da suka daɗe ba su yi irinsa ba, sun yi gumurzu, sun ƙwato pilot ɗinsu guda ɗaya, sun da shi gida, kuma ƙarya ne. Inda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta ce yana hannunmu, idan kuma ku kun isa ku fitar da hotonsa ko bidiyonsa, idan kun isa. Kuma ta fito ta yi bayani da shi, inda ta ƙarƙashin ƙasa kuma ita kanta ƙasar America ɗin bin Jamhuriyar Musulunci take yi akan a sake shi ba tare da ɓata lokaci ba, inda Jamhuriyar Musulunci ta bada dokokinta wajen sake fursuna guda 10,000. Wato mun kawo muku labarin jiya, wannan ta ƙarƙashin ƙasa ne fa, saboda ni a yi sauri a sake shi don a nuna duniya cewa an kwato shi. To yanzu gashi na asirin ya toni, ya toni, kuma su kuma sun riga sun fito wa duniya akan cewa mun kwato shi, mun yi kaza, mun yi kaza. Wato a yanzu haka ana nan ana samun takun saka tsakanin Falastinawa, a tsakanin ƙasar mamaya da kuma ita kanta ƙasar American din, inda ƙasar American take buƙatar ƙasar mamaya ta saki fursunoni guda 10,000 domin a sake shi a cikin gaggawa. Ita kuma tana nan tana, wato ana samun saɓani dai akan wannan abun. Amma har yanzu Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa yana hannunta. In kuma ƙasar America ta isa, ta fito ta nuna bidiyon shi ko kuma ta nuna lokacin da aka ɗauke shi aka maida shi gida. Idan kuna biya Western media, na rantse da Allah za ku zama manya-manyan makaryata. Mutumin nan ba ma shi kaɗai ba, 'yan ƙasar ma kallon mahaukaci suke yi masa. Zai fito yi magana, zai fito ya ce kaza, zai fito ya ce kaza. Yanzu dai ya ɗau alƙawarin cewa gobe ne jawabi na ƙarshe ko kuma zuwa jibi, wanda ya tabbatar da cewa zai buɗe jahannama a Jamhuriyar Musulunci, wanda muna jira muga takunsa. Kuma bai san cewa Iraniyawa ba a musu irin wannan gadarar da wannan fatsarar ba, su ba a yi musu irin wannan. Idan ka ce kai za ka yi din, idan baka yi ba, to su za su aiwatar ne. To yanzu dai sun tabbatar da cewa idan shi bai buɗe musu jahannama ba, to su fa za su buɗe mai jahannama, kuma ya san, kuma shi kanshi ya san irin jahannamar su. To mun rasa da yadda abin yake. Trump ne a American ce za ta durƙusa ta bada haƙuri, ko kuma Iran ce za ta durƙusa ta bada haƙuri? Kuma wane ne suke yin ƙarya, kuma su waye suke aikin gaskiya? A taƙaice dai, in ba aka tafi a haka fa, sai kuma ƙasar American ta fito tana bada haƙuri, ta ma daina magana ma, an hana ta surutu, dan yanzu kusan kwana 2 ma an hana Trump din magana, an ce bai da lafiya, saboda yana ƙara jawo ƙasar masifa ne, ko kuma yana jawo ƙasar mamaya masifa ne. A ci gaba da addu'a. Wannan su ne.
Assalamu alaikum. Wato dangane da rahotanni da suka rika fitowa daga kafafen yada labarai irin su Al Jazeera, BBC, CNN da sauransu, a inda shi ma shugaban ƙasar Amurka ya fito ya tura a Twitter handle ɗinsa, inda yake cewa wannan ragowan wato matukin jirgi na jirgin yaƙi na Amurka wanda suka ejecting, wato wanda suka fitar da kansu daga cikin jirgi lokacin da air defense na Iran ta harbe su, wanda an gano shi ɗaya pilot ɗin, wanda akwai shi kuma na bayan. Wato jirgin yana ɗauke da pilot guda biyu, ɗaya pilot mai tuƙi, ɗaya kuma shine mai harbi, mai sarrafa kayan yaƙi na wannan jirgi ɗin, wato serviceman, wato na biyun kenan. A wato ni America ta je ta ɗauko shi. To mutane ana ta tambaya a ga ya aka yi Amurka ta shiga a inda ta je ta ɗauko shi wannan wato na biyun, wato shi pilot ɗin na biyu wanda aka dinga neman shi yau kwana ɗaya da wato kusan kwana 2 kenan, a inda shi tun a ranar pilot ɗin aka gan shi, shi wannan na biyun wato shine aka dinga neman sa, wanda ke a rahotanni suka rika fitowa daga dare zuwa yau zuwa safiya cewa a America ta shiga an ɗauko shi. To kafin mu yi bayani akan yadda aka yi, duk da dai bamu da Rahoto daga ita ɓangaren Iran, amma mun samu rahoto daga ɓangaren Amurka. Shi shugaban ƙasar Amurka ya fito ya magana akan yadda aka je aka ɗauko shi, sannan kuma kafafen yaɗa labarai sun yi magana akan yadda aka ɗauko shi. To amma ba mu samu sahihan ko kuma cikakken labarai daga ɓangaren Iran ba. To kafin mu je mu yi bayani akan yadda aka shiga aka ɗauko shi wannan serviceman ɗin ko kuma wannan pilot ɗin ko kuma airman ɗin, ga gurguje ga update. Wato kowa ya sani cewa shugaban ƙasar Amurka ya ba wa Iran wato wa'adin awa 48, wanda ke lokaci ya kusa cika, na su buɗe mashigin ruwan Hormuz sannan kuma su surrender. In ba haka ba, wato zai haifar musu da abin nan za wato abin da ya kira da "hell will be let loose", wato za buɗe wuta sosai. To wanda ke lokaci ya kusa, mutane suna ta gani a ga ko zai ƙara ɗaga kamar yadda ya ɗaga wajen su biyu, a inda masana sun ce ba lallai ne ɗaga. Kuma can ta ƙarƙashin ƙasa ana can ana ta wato sasa, wato ana ta discussion, ana ta wato tattaunawa ta ƙarƙashin ƙasa, wato back channel discussion, inda Pakistan, Egypt da sauran ƙasashe, yasa Egypt, Russia da China sun shiga cikin wannan abu. A inda kuma wani abu ya kuma faruwa wanda ya kuma ɗaukar hankali, a inda an ga inda wato ƙasar Rasha ta zo ta kwashe wato scientists ɗinta wanda suke aiki a wato cibiyar nukiliya na ƙasar Iran wanda ake cewa da Bushehr nuclear plant, wanda ke tana da wato scientists kusan 400 wanda suke aiki a wurin, wanda ta fara janye su hankali hankali, wanda daga ƙarshe ta zo ta janye guda kusan 200 a shekarun jiya zuwa jiya, a inda wato akwai wanda suka rage saura su 50, wanda sun zama volunteer according to Russia, wato volunteer, wato ita Russia wato ta janye wanda za su janye. Waɗannan su suka ce su za su tsaya, saboda in suka fice gaba ɗaya, wa zai kula da wannan wato wajen makamashi na wato lantarki na ƙasar Iran, wato nuclear power station, a inda suka. To wannan shi ma ɗauki hankali, me yasa Rasha ta janye scientists ɗinta gaba ɗaya wajen kusan 400? Ta fara janye 100 da wani abu, ta zo ta ƙara janye wani, to da kwaɗan sai kuma ta janye 200 kwanan nan. To mutane suna ganin kaman wato akwai abin da Rasha ta hanga da sauransu. Sannan an ci gaba da kai hare-hare tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Israel da sauran, wanda ke ƙasar Iran ta ci gaba da kai hare-hare. Kuma ƙasar Iran ta ce ta fito da wani sabon air defense ɗinta wanda su ne suka yi amfani wajen kaɓo waɗannan jirage wanda suka yi mata kutse, wanda ke damun sani inda ƙasar Iran da abin suke shiga, Amurka su shiga cikin ƙasar Iran su yi abin da su yi shawagi da andres, wanda ke wannan ana ganin wato Iran ta ɗauko wani salo na kakkaɓo su, wanda dama ta fito ta ce ta fito da wani air defense ɗinta da sauransu. To wato abin da ya faru bisa ga rahotanni da muke samu daga kafafen yada labarai da kuma rahotannin ƙasa-ƙasa da kuma wato su shugabanni da sauransu, duk da bamu ji full daga ƙasar Iran ba. Abin da ya faru shine, kowa sani ran Juma'a wato shi wannan jirgi J-15E an kaɓo shi, air defense ɗin Iran ya kaɓo shi a inda suka ejecting ɗin kansu, wato suka fitar da kansu ta wata na'ura, wanda pilot ɗin awa ɗaya bayan ya fitar da kansu. Dama a lokacin da kuka samu kanku a cikin wani hali, akwai abin da za ku danna wanda su can Central Command, wato can headquarter, za su gani cewa to jirgi kaza fa ya samu matsala, gashi sun daddana wannan abubuwa, wato alert system na cewa sun ejecting. To a inda tuni aka taso wato rescue, wato masu zuwa su ceto mutane su zo su ceto. To shi wannan awa ɗaya bayan abin da shi pilot ɗin aka gano inda ke, aka je aka ɗauko shi. Shi na bayan colonel ne, shine wato weapon man kenan, shi ya fi pilot ɗin ma muhimmanci. Shi kuma ya tsinci kansa a tsaunuka a nan wajen Khuzestan, wanda ke tsaunuka ne sosai a wurin. To a nan ya tsinci kansa cikin wasu ramuka. To a bisa ga rahotanni da muke samu da kuma verification da muka yi da kuma bincike na ƙarƙashin ƙasa na kuma kafafen yaɗa labarai daban-daban, wato da ya samu kansa a cikin wannan wuri, to ya samu ya karya kafa, a inda ya samu rauni a kafarsa, so ya shiga cikin wani hali. To daidai wani lokaci aka yi alerting din cewa aka tura Trump da sauransu cewa ga abin da ya faru, inda Trump ya ce to duk yadda za a yi a je a ɗauko wannan service team. Ita kuma ɓangaren Iran da ta samu wani labari, IRGC su ma suka ce duk yadda za a yi a je a ɗauko wannan sojan Amurka ɗin, pilot ɗin wanda aka tashi Basij.
Basij wato sojoji ne wanda volunteer ne na bangaren IRGC, wanda kuke kowa ya san su a harkar daji, wanda ke da well trained, suka dukufa. To su a ƙasa suka taho a wato jirage, wato motocin yaƙi and the rest. Ita kuma Amurka a jirgin sama aka taho, wanda yake da jirgin yaƙi Basij suka taho da sun zo sun riga iske shi wannan kafa Amurka su. A inda aka taho da jiragen yaƙi, akwai aircraft wato C-30, akwai kuma wannan Black Hawk. Su Black Hawk kun sani su wato helicopter ne masu zuwa ceto, wato rescue. Mun ga abin da ya faru a Somalia a 1993, inda aka samu matsala garin wajen rescue and the rest suka faɗi, inda America ta sha wahala. Wanda mun sani a 1993, wanda aka riƙa dragging din American soldiers a ƙasa. Mun ga abin da ya faru a 2011, lokacin da aka je za a kashe Osama bin Laden, an harbi aircraft. Mun ga abin da suka faru a yaƙin Saddam Hussein, wato Gulf War. Mun gani a lokacin an harbe su. A lokacin an kama wato sojojin sama na Amurka guda takwas, wanda ke yana ɗaya daga cikin wani bidiyo da aka riƙa nunawa kaman wato na Iran ne. A wannan lokacin Saddam Hussein ne, wanda za ku ga an tura. Kun san mutane sukan kawo abubuwa wanda ke ba shi bane. To a mu dawo kan yadda aka yi. To a ita Iran ta ita mata amfani da na'urorinta a inda ta yi locating inda wannan mutumin yake a dajin nan. Ita kuma Amurka suka hada da CIA. CIA ta tashi na'urorinta, aka riƙa neman shi ana combing. Daga baya shi kuma wannan mutumin ya tafiya mil 70, ya hau sama wajen wato kafa kusan 700, ya hau can sama, sannan ya tashi wani abu da ake cewa beacon. Da ya tashi wannan beacon din, shine ita kuma CIA ta hango wannan beacon din, sai ta yi geolocating ɗinsa. A inda aka gawa hukuma aka ce to aje da za a ɗauko shi. An tafi, su ba su ma sun taho, sun taho suna closing in. Sun taho su a motocin yaƙi suka taho, ba a jirgi ba. Su kuma Amurka suka taho a C-30, suka taho kuma suka taho da helicopter wanda za a zo a ɗauki shi wannan mutumin. An zo an dira, an locating ɗinsa, an dira, sai jirgin su ya makale a taɓo, ya makale don daji na tsaunuka ne wurin, da kuma wuri ne mai taɓo. So sai jirgin su ya makale. Makale da jirgin sai su kuma Basij suna zuwa, jirgin ya kasa tashi. Suka radioing, ga jirgin su fa sun kasa tashi, gashi sun samu colonel wanda ake nema, ga sojojin su a ƙasa, ga jirgin ya kasa tashi, ga Basij suna tahowa. Aka zo aka yi ba ta kashi, Basij suka zo suka iske su a wurin daidai, kuma an kuma turo su jirage su zo su ɗauke su. An yi ba ta kashi sosai, wanda ke an yi kashe-kashe, wanda ke dande a ɗauko shi wannan colonel ɗin. To daga baya dai suka samu wani jirgin suka zo da kuma sojojin, aka yi ba ta kashi har aka transfer ɗin suka shiga wannan jirgi na Amurka suka tashi. Garin tashi ɗin, wannan jiragen da suka makale suka jijjefa musu bom, suka tarwatsa su, sannan suka tashi suka tafi da colonel ɗin. Rahoton da muka samu, abin da ya faru kenan, wanda ke kun sani da Iran ta kama, na yi video, wato ba ƙaramin nasara za ta ci ba, saboda wannan wani blow ne akan Donald Trump. Za ta yi amfani da wannan sojan colonel ɗin ta faɗi abin da take so, kuma Amurka za ta bi, saboda Amurka za ta fuskanci turjiya a gida da pressure lallai amince da abin da Iran take so, saboda an kama sojan Amurka. Dama abin da ya faru ke shi sa ita Amurka za ta iya sarƙar da rayuwar mutane ko nawa ne don a ceto shi wannan din. Wuyarta je kada wuyarta ka a kama ka da rai, amma an kama ka da rai akwai matsala. So ba a san bayanan za a tatsa a wurinka ba. Ban tana shi wannan colonel din babba ne, za a iya tatsan bayani kuma za a yi amfani da shi wajen bargaining. Iran ta ce ina son kaza, ina son kaza, in ba haka ba za mu saki wannan colonel din ba. Idan kuma za ga pressure da Amurka za ta fuskanta a gida.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkamu da wannan lokacin. Oga Tariff, Oga Sanction ya yi magana kan cewa zai striking gada da infrastructures, gine-gine na civilians ko kuma na amfanin civilians, yayin da yake ta magana kamar mahaukaci a Truth Social media, har yake kiran sojojin Iran da wai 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 shegu. Ya ce wai su buɗe Strait of Hormuz. Ya zama frustrated, ya zama depressed. Mutane ba su fahimci abin da ke faruwa ba. Bai abin da zai iya yi sai trade talks da ta wani abin nan da sauransu da menene. Iya abin da zai iya kenan, iya abin da yake yi kenan. Su magana ma haramtacciyar ƙasar mamaya masu cikin gwali-gwali suke ko da yaushe. Yanzu ya ce zai kai wayannan hare-haren, sun kuma ce suna kallon shi. Sannan Iran kuma ta ce za ta dalilin wannan gadan da ya je bombarding da power plant, wani gehen power plant da ya taba a Tehran, sun ce za su mai da martani, za su rama. Kuma duka yankin sansanin sojojin shi da ƙasar mamaya Suna nan suna cin gwali-gwalinsu. Magana na gaskiya kenan, don Iran su ba wasa suke ba. Dama sun faɗi tit for tat, in kai mini in maka abin da kai mini, ba fashi. Yanzu ya ce ba za su taɓa barin sojojinsu baya ba. Duk sojan da aka karɓo aka buge cikin sophisticated abin ganga jiragen su, za su zo rescue ɗinsu. Sai Iran ta yi amfani da wannan pilot ɗin ta yi setting trap. In suka gan shi za su sauko suna saurin su zo su ɗauke shi. In sun yi ƙasa ƙasa, sauran ma a ta hitting ɗinsu, ana buɗa masu wuta, a kashe wasu jiragen, kuma a ƙara tarwatsa su, kuma a ƙara samun wasu war prisoners a riƙe. Ana wata ga wata kenan. So kun ji irin system ɗin da Iran take amfani da shi. Kuma wanga makamin da ta samu yanzu ga na air defense system, wayannan jiragen ba a yi designing ɗinsu ba domin su dinga abin nan, su dinga fuskantar wayanga infrared air defense system ba, ba su iyawa. Shi yasa yanzu ga sararin samaniyan ƙasar Iran ya zama musu wuri na mutuwa. Maganan gadi nake gaya muku, ba su iya shiga. In kuma sun shiga, sun san abin da zai faru. Yanzu ba ma maganan yanzu threat kawai yake amfani da shi, maganan buɗe Strait of Hormuz ya sani bai iyawa. Ya ce su ba su buƙatar ma mai na Middle East, na ƙasashen Larabawa. Da ya ji uwar bari kenan. Ya ce wai dama sun je ne don su taimaki Larabawa, allies ɗinsu. Su yanzu da abin ya kasance hakan ga, su za su kwashe kayan su, za su yi menene. Dama wa ke bukatan ku? Ai mai ya kawo ku, mun sani ba abin da ya kawo ku sai mai. Kuma in Allah ya yarda kun ci taliyan ƙarshe. Kamin hawa wannan yaƙin, Strait of Hormuz is open. Kai ka zo ka ja sanadiyan da aka kulle shi, sannan yanzu ka zo kana ta kuwace kuwace daga maganar regime change. A lalle an samu regime change, amma a Strait of Hormuz nan kuka samu regime change. An kashe Ayatollah Ali Khamenei, dan shi ya yi taking over. Yanzu kuna nan kuna kuwa, kuna kokawa NATO ta zo ta taimake ku, allies ku su zo su taimake ku. Waya mutu ya lalace. Ya tabbata cewa ba ku da nasara. Duniya ta sani kun riga kun haɗe akan wanga yaƙin, an riga an yi nasara kanku. Saboda haka Allah ya ci gaba da gwara Iran, ya ci gaba da gwara ta bisa kan makiyanta. Allah ya sa su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu kuma mu ci gaba da ganin su yadda suke son su gan mu. Amin, nagode.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.